Da gobe ta tabbatar da duk mutumin da ka jawo shi sai kaɗan daga cikin wanda Allah ya kuɓutar da su. Ka ɗauko shi daga rana ka kawo shi inuwa, ka ɗauko shi daga wahala ka shigo da shi jin daɗi, ka fitar da shi daga rayuwa irin ta dabbanci ka dawo da shi mutum cikakke, ka ɗauko shi daga rashin daraja ka mai da shi daraja. In ba imani ba da tarbiyya ta ƙwarai ba, insha Allahu ta'ala sai an waye gari wannan mutumin ya yi maka butulci. Ku fahimci wannan ɗabi'a ne na ɗan adam yin butulci, sai wanda Allah ya kuɓutar. Butulci mugun abu ne, butulci muguwar ɗabi'a ne, rashin sanin ya kamata ne, rashin dacewa ne shine butulci. A gama yi maka mutunci, a gama yi maka ni'ima, amma insha Allahu ta'ala sai ka dawo ka wayi gari kana yaƙar wanda ya taimake ka, ka wayi gari kana faɗa da shugabanka, kana faɗa da mai gidanka, kana faɗa da ubanka, ko kana faɗa da mahaifiyarka ko yayanka, ko kuma wanda ya yi maka manni, yake da manni akan ka ya taimake ka. So wannan ba ɗabi'a ce ta ƙwarai ba. Wallahi duk wanda ya maka mutunci to ya kamata ka kiyaye wannan mutuncin duk abin da ka zama, kuma duk abin da ya shiga tsakaninku da shi nan gaba a rayuwa, to kada ka yadda ka saba wa wannan ni'ima da ya maka. Ga hadisi ingantacce, riwaya ta tabbata, kafirai sun zo za su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da su Sayyidina Abubakar da su Sayyidina Umar da sauran sahabbai, sun zo za su musu rashin kyautawa, za su wulaƙanta su, za a tozarta su, za a yi musu kaza, za a yi musu kaza. Suna zuwa sai suka tarar da Sayyidina Abubakar a majalisin a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai da Annabi. Waɗannan kafiran wallahi sai suka kama hannunsu, ba su iya yin rashin mutuncin da suka shirya za su yi ba. Sai suka ce kash, da ba dan karamci da Abubakar ya mana ba, da ba dan mutunci da Abubakar ya mana ba, da ba dan kyautatawar da Abubakar ya yi mana tun a lokacin yana jahiliya ba ya musulunci ba, wallahi yau da mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Ashe arne kafiri wanda ba musulmi ba, tarihi ya nuna mana ya san illar butulci, ya san ya kamata. Amma kai wanda ya yaye ka, wanda ya jawo ka, wanda ya ɗaga ka, wanda ya taimake ka, wanda ya rufa maka asiri, wanda ya maka goma ta arziki, shine yau zaka wayi gari kana yaƙarsa.